A gaskiyar magana, duk asibitin da za su iya yi maka aiki, su yanka ka don su yi maka operation ko wani aiki haka, a ce wai sun manta almakashi wai a cikin baiwar Allah, kuma wai duk da haka wai basu kula da wannan ba. Ta zo asibitin ba ɗaya ba biyu ba tana ce musu cikin ta ne mata ciwo, wai duk basu kula da wannan ba. Ka kuma a rasa wanda zai mata scanning dan ya tabbatar da menene a wannan cikin, duk ba a san da wannan ba. Almakashi zan kaɗai kamar haka a ce wai a cikin baiwar Allah a nan cikin garin Kano. Kai ya Allah, mugun ji da mugun gani, Allah ka kare mu. Duk abin da zai sa mu shiga tashin hankali da masifa. Kuma duk waɗanda suke buɗan baki suke cewa wai ayi wannan likitan uzuri, wallahi ku sa a ranku kamar mahaifiyarku ko ɗan uwarku ko wata naku aka yi wa, za ku ji raɗaɗin abin da zai same ku. Bai kamata ba. Ya kamata a ce likitocinmu sun ƙara kula da lura sosai akan marasa lafiyansu. Asibiti ma irin private ma ko private ne dai, ina tunani a ce wai a garin Kano wai a samu a manta almakashi wai a cikin baiwar Allah tana ta yawo da ciwuka a jikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da za mu iya cewa kenan yayin da mutane da yawa ke alhini da jimamin wannan abu da ya faru. Mutane da yawa sun nuna rashin gamsuwa da jin daɗinsu kan yadda wannan abu ya auku. Yayin da ita baiwar Allah sai ta zuwa ta jima ma tana cewa tana jin ciwon ciki, amma kuma sun kasa su yi scanning su gano. Har dai a ƙarshe Allah ya sa wannan shine sanadin rayuwanta. To sai dai mu ce Allah ya jiƙanta, Allah ya yafe mata, Allah ya sa bakin wahalanta kenan. Kar dai a manta, idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment, sannan kuma da fatan alkhairi, fatan Allah ya ji.
Kaddara ko kanganci ko kuma tsautsayi. Wannan dai shine mabuɗin kunnuwa da za mu tattauna da ku a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a gyara zama domin jin wani abin tashin hankali da tausayi da ya faru kan wata mata mai suna Aisha Yusuf, wacce rashin lafiya ya kai ta asibitin Imamu Abubakar Urology. Bayan gabatar mata da bincike, aka kuma yi mata aiki asibitin, amma maimakon samun sauƙi sai ciwo kullun sabo, lamarin da ya sanya duk lokacin da ta koma asibitin sai a rubuta mata magani na rage raɗaɗi. To amma bayan da ciwo ya tsananta ya kuma ci ya ƙi cinyewa, sai Aisha ta canza likita tare da canza asibiti. Bayan ganin sabon likita ne sai ya rubuta mata gwaje-gwaje. A gwaje-gwajen ne likitoci a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka gano cewar ashe almakashi aka manta mata a ciki a aikinta na farko. Hakan ne sanya asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka shirya domin yi mata aiki na gaggawa domin dai cire wannan almakashi daga cikinta. Bayan da asibitin na Aminu Kano ya shirye-shirye don gabatar da aiki, a cewar mijinta, tun kafin a kai ga yi mata aiki na zari almakashi, Aisha fa ta ce gagarin kuna. To a jiya ne dai zaurukan sada zumunta na Facebook da ma dukkanin shafuka suka yi ta rubuce-rubuce bayan da shaƙiƙin Aishar ya rubuta labarin abin da ya faru da ita da kuma zargin sakaci da ake zargi likitocin urology sun yi. Haka ne ya sanya filin Inda Ranka kai tsaye ya tuntuɓi mai gidanta Abubakar Muhammad Sharaɗa, wanda ya bada labari tiryan tiryan kan yadda aka manta mata da almakashin tare da shan alwashin faɗaukar mataki, domin kwa ya ce akwai ganganci da sakaci akan abin da ya faru.
Wanda a wannan x-ray din da muka je da suka bamu a yi shine aka samu almakashi yana cikin jikinta, wanda daga nan muka koma musu, instantly suka yi inviting din surgeons su zo su duba domin a yi ƙoƙari a je a cire mata, wanda suka yi ƙoƙari domin a yi ƙoƙari a cire mata cikin gaggawa. Unfortunately, an shiga tiyata da ita, ba kai ga ma fara aikin ba, cikin hukuncin Allah, Allah ya mata cikawa. Gaskiya dai kan haƙƙin dole mu bi haƙƙin mu, kuma tunda yan uwa, ni ma ba ni kaɗai ba ne, yan uwa ma kowa yana da haƙƙi, su kowa yana magana a biyu haƙƙi. Za mu yi rubutu mu nemi haƙƙin mu a inda ya kamata.
To yanzu an binne ta?
An binne ta jiya cikin hukuncin Allah.
To amma fa cewar likitoci, ana samun irin wannan azal wacce ka iya faruwa ga marasa lafiya, musamman ma a ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba sosai, su ma ana fa samun irin wannan kuskure. Dr. Kamaluddin Ahmad likitan ƙashi ne a nan Kano, ya ce duk tiyata 3,000 da ake wa al'umma, to babu shakka an kan manta musu da wani abu, inda daktan ya jajanta wa 'yan uwan wannan mata. Ga ma dai ƙarin bayani da yi.
Bari na yi jaje ko kuma na yi ta'aziyya ga 'yan uwan ita wannan wadda ta rasu. Allah ya ji kanta, Allah sa ta huta, su kuma Allah ya ba su haƙurin wannan rashi. Mu yi magana kuma ta gama gari, generally speaking kenan. Kamar yadda na fara faɗa, abu ne wanda yana faruwa a duniya ma gaba ɗaya, wanda ko akwai ƙasashe da dama waɗanda suka ba da rahoto na cewa kusan duk tiyata dubu kaza akan samu irin wannan case ɗin guda kaza. Misali, akwai wasu jihohi na America wanda alƙalumansu sun fidda cewa kusan duk tiyata 3,000 zuwa 4,000 akan samu case na irin wannan Wanda an bar wani abu a jikin mara lafiya wajen tiyata, wanda kama daga almakashi ne ko wani abu makamancin haka wanda bai kai almakashin ba ko wanda ya fi shi, guda ɗaya a cikin duk tiyata 3,000 zuwa 4,000.
Dr. Kamaluddin Ahmad kenan. To da yake wannan batu fa shine ludayinsa ke kan ɗau a faɗin jihar Kano gaba ɗaya. Hakan ne sanya filin Inda Ranka ya taɓa alli da masana halayyar bil'adama, inda Profesa Sani Lawan Manumfashi, ƙwararre a fannin sanin rayuwar ɗan adam, ya bayyana cewar ya san fa za a rana wai an saci zanin mahaukaciya, domin kuwa ya jima yana faɗawa al'umma cewa kar fa mutum ya kuskura ya rashin lafiya a kai shi asibiti, domin kuwa halin da ake ciki da talauci da takura, su ma fa likitocin suna cikin wannan hali, da haka za a iya yin wannan kuskure.
Zai iya kasancewa medical accident ne, wato tsautsayi ne da yake faruwa a aikin likita kamar yadda yake faruwa a dukkan al'amura na rayuwa. Kuma akwai dalilai da yawa da sukan jawo haka. Na farko dai, kamata ya ce kowane likita, likita ɗaya kula da mutum 1,000 ko ƙasa da 1,000. Wannan shine Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da shi. Amma a Najeriya likita ɗaya yana kula da mutum 8,000 ne zuwa 10,000. Ya isa ya kawo abin da ake kira stress a wajen aiki, ga kuma ƙarancin albashi, kuma ƙarancin kulawa. Idan masu sauraro ba su manta ba, shekarun baya na yi wani irin wannan magana, na ce a wannan ƙasar ta Najeriya kada ka kuskura ka yarda rashin lafiya ta kama ka. Asibitocin Najeriya sun koma wani wuri da zaka je da ciwon kai ka dawo da ciwon ƙaba.
Profesa Sani Lawan Manumfashi kenan, masanin halayyar ɗan adam a Jami'ar Bayero da kenan Kano. To sai dai a daidai lokacin da muke haɗa wannan rahoto, filin Inda Ranka ya karɓi wani sako na musamman daga hukumar gudanarwar asibitoci ta jihar Kano, wato Kano State Hospital Management Board, da sa hannun jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar, wato Samira Suleiman, wacce ta bayyana cewa hukumar ta kafa wani kwamiti na ladabtarwa da kuma dakatar da likitoci guda uku wanda ake zargi su ne suka yi wannan mata operation, wato tiyata, har ta kai ake zargin sun yi mantuwa wajen manta almakashi a cikinta, kamar yadda sanarwar ta Samira ta fita. Sannan kuma kwamitin zai gabatar da kwakwaran bincike domin da ya fitar da matsaya da kuma gano musabbabin abin da ya faru da kuma ɗaukar mataki. To Allah ya ji kan Aisha, ya gafarta mata, ya bata aljanna maɗaukakiya.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Abin ya faru ne an yi mata operation a watan 9 last year kenan, and that's 2025. An cire mata left renal cyst. So bayan wannan aikin, so an sallame ta daga asibiti, muna follow up da haka dai, but daga baya sai take complain din tana jin kasan maranta yana mata ciwo kamar akwai wani abu haka dai. Muna ta dai follow up dai, ta ce ba wani abu dai haka dai. Aka ce an sallame mu, inda ba wani complications ba ne ta ji, shine za ta dawo asibiti. So ran Friday ɗin nan da ya wuce, ina a wurin aiki, sai suka kira ni tana kuka wai cikin tana ciwo. Ban ma samu daman zuwa ba, yara na suke rushing ɗinta suka kai ta emergency, aka duba ta, aka yi mata treatment har zuwa ƙarfe 2 na dare. Aka ce mu je kawai, an ba an sallame mu da magunguna. So after which still abin bai bari ba, pains ɗin da magungunan da aka bata bai bari ba, so we have to come back again. To muka dawo, sai aka ba mu scanning da tests. To bayan yin wannan kuma scanning da tests kuma, sai aka ce to asibitin da muka je sai suka ce ba su da daman su kwantar da mu saboda suna renovation, but mu tafi wani babban asibiti saboda issue ɗinta yana buƙatar management sosai. Sai muka wuce Aminu Kano. So after mun je Aminu Kano, aka duba ta, aka inviting, suka ga based on report ɗin da Nasarawa ta bayar, suna ganin issue ne da ke buƙatar gynae attention. Aka inviting gynae, suka zo suka duba ta, suka yi recommending a x-ray. Da yake wannan duk abin da an yi shi ne cikin dare around 1 to 2 a.m. Aka gama wannan, washe gari muka je ana yin x-ray, sai aka ga unfortunately akwai almakashi a jikinta. So we have to come back to the hospital, aka invite general surgeons su zo a yi sauri a yi mata operation domin a cire mata shi. But unfortunately ta riga ta zama weak. Ko da aka shiga da ita tiyata domin a yi mata aikin, on the process a yi mata aiki, ba ma kai ga buɗewa ba, Allah ya mata cikawa.
To a wani asibiti ne aka yi aikin farko?
A asibitin Abubakar Imam Urology.
Ya ɗauki tsawon wata nawa kafin a kai ga matakin gano cewa akwai wani abu da aka bari a jikin nata?
An yi aikin a watan 9 da September kenan, almost 4 months kenan za a ce, kama Allah ya sa aka gano wannan abu.
Kamar wace alaƙa ce take tsakaninka da ita marigayiyar?
Matata ce, yaran mu biyar da ita.
Daga lokacin da aka gano cewa ga matsalar da ta faru, take fama da wannan larura, ko akwai wani korafi da kuka shigar ga mahukuntan asibitin ko kuma hukumomi domin jawo
Na lokacin da aka ce an ga almakashin? Eh, immediately na kira shi concerned team lead din, doctor da ya leading din team din, na gaya mai, to fa an samu matsala, ga situation din da ake ciki. Sai ce to zai zo ya duba mu. So but unfortunately dai an muka gama dai, sai yanzu ne, yanzu just a few moments ne hukumar asibitin da su gaba ɗaya suka zo gaisuwa. Ta rasu shekaran jiya Lahadi da daddare, jiya Litinin ko jiya aka binne ta da safe misalin ƙarfe 9 da 'yan mintuna. Yau kwana 3 kenan za mu ce da rasuwanta, ko kwana 2. To for now ba mu riga muka ɗauki wani mataki ba saboda yanayin alhini da muke ciki da kuma zaman makoki da yake tun jiya aka binne ta. So yanzu muna zaman makoki, to shi yasa ba mu riga muka ɗauki wani mataki ba so far.
Iconic Times 24, jarida. Daidai da zamani.
Amma mantuwa ya yi wannan almakashin ya rubar da hanjinta har ya yi sanadiyyar mutuwanta. Yau dai ake sauraron wannan kara a jihar Kano, a wata kotu da ke jihar Kano. Muna addu'a dai Allah ya sa a yi gama lafiya. Amma wannan abu akwai abun ban mamaki a ciki. Ta yaya za a ce likita ka gama yau mutum tiyata, bayan ka gama sannan ka manta masa almakashi a ciki? To wannan labarin ku bibiye ne, za ku ji yadda wannan labari ya ƙare.